Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ce koma wanne tsari za a ɗauka na karɓa-karɓa wannan abu ne da ya shafi jam'iyyar APC mai mulki. Su a PDP babu abin da zai hana kowanne mabukaci fitowa daga kowanne yanki domin gwada basirarsa. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta Coalition of Northern Groups ta ce ikirarin shugaban majalisar dokokin jihar Kano na bawa Tinubu goyon baya a babban zaɓen 2023 ya saba da muradin talakawan yankin, domin ko APC ma ba za su zaɓa ba, ballantana wani jagoran cikinta. Kwamitin sauraron koken 'yan jam'iyya da APC ta aiko Kano domin rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa kan hancin zaɓen shugabanni da aka gudanar ya ce bayan kammala kwanakinsa bai samu wani korafi kan rashin ingancin zaɓen da aka yi ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A kwanakin nan dai an samu taza da tsifa akan manufofi da yadda gwamnati mai ciki aiwatar da su tare da aunawa ko sun saji da bukatun al'umma ko akasin haka. Wadda babban batu da ya fi jan hankali mai alaka da tattalin arziki shine kaddamar da sabon tsarin hada-hadar kuɗi ta shafin intanet wato e-naira da shugaba Muhammadu Buhari ya kaddamar a wannan Litinin can a birnin Abuja. Babban bankin Najeriya CBN ya ce ya shafa shekaru da dama yana gudanar da bincike akan e-naira, wato kuɗin da mutane za su iya hada-hadar cinikayya da shi ta shafin intanet, kuma an bullo da tsarin ne domin sauƙaƙa wa al'umma hanyoyin da suke bi domin ɓatar da kuɗaɗensu. Kuma kamar yadda CBN ya fayyace, tsarin zai yi aiki ne da wani kamfanin fasaha mai suna Bit Inc, wanda ya samu damar gamsar da babban bankin ƙasa fiye da sauran kamfanoni da suka gwada kwanji domin samun wannan kwangila game da shirinsa na samar da wannan nau'in kuɗi cikin tsaro da tsari mai inganci. Cikin sanarwa da babban bankin Najeriya CBN ya fitar, ya ce kuɗin na e-naira zai taimaka gaya wajen gudanar da hada-hadar kasuwanci a sauƙaƙe, tare da fayyace cewa zai bunƙasa sha'anin kasuwanci da kuma takaita shige da ficen kuɗaɗe tsirara a hannun jama'a, wadda za a samar masa da hanyoyi masu inganci da za su samar masa da tsaro mai matuƙar tsaurin gaske ta hanyar samar da wasu lambobin tsaro na musamman da za su hana gurɓata shi daga ɓata gari. Wannan manufa dai tana cikin manyan muhimman tsare-tsare na tattalin arziki da gwamnati mai ci ta bujuro da su a wannan taki domin samar da wata sabuwar mafita kan harkoki na hada-hadar kuɗaɗe ga ma'abotanta, duk wadda cewa hakan na da alaƙar kai tsaye da tattalin arziki kamar yadda masana suka fayyace, amma inda hankalin al'umma ya fi karkata a yanzu shine ɗaukar matakan da za su sauƙaƙa musu rayuwa. Sai dai kuma a rashin gani a ƙasa daga wasu mutanen Najeriya yana cikin dalilai da masu hamayya ke fakewa da su wajen ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin ta APC, wadda ko a yau mun ji wata tattaunawa da aka yi da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Atiku Abubakar Wazirin Adamawa a ƙarshen mako kenan can a birnin Yola. Yana fayyace irin halin kunci da mutanen ƙasa suke ciki tare da ba su shawara kan hanyar da za ta iya zame musu mafita.
Wannan gwamnatin kamar ma bata damu da kowa ba, bata damu da komai ba. Ba ruwanta da manomi, ba ruwanta da ɗan kasuwa, ba ruwanta da masu masana'antu, ba ruwanta da kowa. Tana nan kawai tana harkokinta. Su mutanen Najeriya kawai su za su iya maganta wannan abu. Maganin wannan abu kuma canja gwamnati.
To, tsohon mataimakin shugaban kasa, bayan mulkin shekara 8 daga arewacin Najeriya wanda shugaba Muhammad Buhari ya yi, yana da wahalar gaske a sake samun shekaru 8 ko kuma na ɗan arewa, musamman jam'iyyar ta PDP. Me za ka ce akan wannan?
To, ai da farko dai maganan karɓa-karɓa ɗin nan, jam'iyyar PDP ita ta fara kawo shi a ƙasar nan. Amma in ka lura da mulkin jam'iyyar PDP na shekara 16, kusan shekara 14 duka mutanen kudu suke mulki. Ma'ana Obasanjo ya shekara 8, Goodluck ya shekara 6, marigayi Umaru ya shekara 2 kawai. So ta gefen PDP mu ba mu da wannan matsala. Waɗanda suke da wannan matsala su ne ta gefen APC, don su suka zo suke kwaikwayo da abin da muke yi. To yanzu sun yi shekara 8 a arewa. Don haka ba su da wata dalilin da za su ce Ba za su ba 'yan kudu su ma nasu dama domin su fidda ɗan takara wanda zai tsaya zaɓe, in Allah ya bashi shi kuma ya karɓa. Amma mu wa jam'iyyar PDP ba ta kama mu ba. Mu ɓangaren mu lafiya lau muke, ko daga ina ɗan takararmu yana iya fita kuma mutanen Najeriya su zaɓe shi.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Da yake batun da ya karkare da shi shine babban ciwon kan wasu jagorori cikin jam'iyyar APC mai mulki. Tuni hankalin wasu daga cikin al'ummar ƙasa ya karkata ga hango tsarin da zai fi zamewa mabukata maslaha, muddin dai suna son a ci Talata da Laraba da su. Tunde Bakare, wanda ke cikin manyan limaman coci a ƙasar nan, ya fitar da nasa ra'ayin kan wannan kace nace da ake yi game da makomar ƙasar ta fuskar wanda zai jagorance ta a shekarar 2023. Yana mai cewa koma wane yanki ne suke son su jagoranci ƙasar, dole ne su haɗa kai tare da hawa teburin sulhu tsakaninsu da yankin Arewa. Fasto Tunde Bakare, wanda ya taɓa kasancewa ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ga Muhammadu Buhari da ke mulki a yanzu, cikin wata tattaunawarsa da jaridar ThisDay, ya ce Arewa tana da ruwa da tsaki ko tasiri wajen mai shaida mutum shugaban ƙasa, kuma a ganinsa bisa doro na kundin tsarin mulkin Najeriya, ko ma wane ne ke son jagorantar ƙasar nan ya zama wajibi ya haɗa kai da Arewa, tunda ita ce mai cutar damawa kuma yadda ta so haka za a sha. Kazalika za a iya sauya hakan ne kurum ta fuskar yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima. Fasto Bakare ce ko da yake duk abubuwa da Arewa take takama da su a baya yanzu babu, manufofi irin na su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto sun shuɗe, duk kamfanoni da masana'antu da ake da su a baya yanzu sun durƙushe, babu dalar yaɗa da dangoginta. Abinda kurum ya rage wa Arewa a yanzu shine mulki. Tabbas suna da ƙarfin iko matuƙa, a cewar Fasto Tunde Bakare. Wataƙil motsi na tabbatar da wannan ƙarfin iko shine yasa aka jiyo ta bakin shugaban majalisar dokokin jihar Kano, wato Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, a ƙarshen makon jiya. Yana fayyacewa ƙarara cewa idan wancan lokaci na 2023 ya zo, goyon bayan su da yawun jam'iyyar APC a matakin jihar Kano yana tare da jagaban Chief Bola Ahmed Tinubu. Injiniya Cidari yana wannan magana ne a wajen ƙaddamar da kwamitin wata ƙungiya ta Tinubu Support Organization a Abuja ranar Asabar ɗin nan. Yana sake jaddada cewa jihar Kano da take da yawan ƙuri'un 'yan dangwale a lokacin zaɓe da kuma wakilan jam'iyya da ake kira delegates fiye da kowace jiha a Najeriya, za ta biya Tinubu bashin da yake bin ta na tallafawa shugaba Muhammadu Buhari da ya yi har ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2015, kuma yana da kyakkyawan zaton cewa mafarkinsu zai kai ga tabbatuwar gaskiya na tattaruwarsa a filin Eagle Square na Abuja domin rantsar da Tinubun a 29 ga watan Mayu na shekarar 2023 matsayin sabon shugaban Najeriya. Ko da dai har zuwa yanzu ba a jiyo jigon jam'iyyar ta APC Bola Tinubu yana tabbatar da wannan kuduri na tsayawa takara ba, amma dai kalaman masu yi masa fatan alheri irin su Darin sun fara yamutsa hazo, har masu kansu shugabanni na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, Coalition of Northern Groups, sun yi martani mai zafi ga shugaban majalisar dokokin na Kano ta bakin Comrade Balarabe Rufa'i.
To ya kamata Honorable Speaker ya sani, na farko dai ba ma zancen a ba Tinubu kuri'a ba, jama'ar jihar Kano ba za ma su zaɓi jam'iyyar APC ba. Ba don komai ba, wannan jam'iyya da take mulki ta kawo wa mutane talauci, rashin zaman lafiya, wato rashin yadda da juna da sauran abubuwa da yawa wanda suke cewar ba a taɓa ganin taɓarɓarewa irin wannan ba. Sannan kuma ya kamata Speaker ya sani, mu generation ɗinmu ba za mu zaɓi wani mutum da ya kai shekara 70 ba. Ba don komai ba, wannan ƙasa tamu ta Najeriya tana buƙatar mutum da yake da kuzari wanda zai tsaya ya gyara wannan abubuwan da suka lalace. Amma ba a yi musu ma adalci waɗannan tsofaffin a ce za a ɗauki nauyin mutum miliyan 200 a ƙara ɗora musu a kansu. Mutane ne kawai da suke zagaye da su don su samu wani abun duniya da suke da shi suke musu wannan gizo mai kan turuwa din. Saboda haka mutane su jira mu, muna nan, mutanen generation din mu za mu zo da mu fita, amma mu dai ba mu ga cewar wannan jam'iyya za mu ci gaba da binta ba, don ba za ta haifar mana da mai ido ba.
Comrade Balarabe Rufa'i kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na Arewa, wato Coalition of Northern Groups. Ba wai ga iya mabiya wannan ƙungiya kaɗai ba, su kansu dattawa a Kano irin su Yahaya Ɗahiru Gafada da ke ɗora gwamnati a saiti, suna ganin cewa a gefe guda ma fa akwai tarin kurakurai da aka tafka waɗanda suka janyo wa gwamnatin APC baƙin jini ko da a jihar Kano, wadda kuma ko Gwamna Ganduje da kansa ne ya tsaya wata takara domin ci gaba da mulki, ba za a zaɓe shi ba, ballantana kuma wanda zai tsayar.
Mai girma gwamna, idan ka lasafta abubuwa da aka samu na kurakure a jihar nan, ka shigo cikin ma maganar takara ko ka mara wa wani ɓari ma a baya a takara, shi zai jawo koma bayan wanda duk ka tsayar ma ba za ma a karɓe shi ba.
Amma duk da kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka dinga tallata aikace-aikacen da gwamnatin ƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje take yi, za a iya cewa kuskure kuma ko kai kenan.
A yanzu magana ake akan rayuwar al'umma. Al'umma suna cikin mugun rintsin wahala, ga maganar rashin zaman lafiya, rigingimu da yawa tun daga corona zuwa yau ba mu zauna lafiya ba. Saboda kaga ai a yanzu babu wani layi da zaka biyo ka ce mai girma gwamna ba shi da kurakure akan cikin wannan tafiya, saboda ina tare da mutanen da ba sa gaya masa gaskiya, kuma gashi yanzu sun lumar da shi gida nasa na kansa ma. Yanzu mu da muka to da shi tun daga gidan Rimi zuwa yau, yau ba shi da cikakken gida nasa wanda zai dogara da shi, kamar yadda zai riƙe Nasiru Aliko ko ya riƙe Mutare Ishe kama irin mutanen mu babu. Ya ɗebe duk wanda yake ɗiba yanzu 'ya'yan gidan Shekarau ne.
Dattijo Yahaya Ɗahiru Rigafada kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Kuma wannan kalami nasa na zuwa ne a gabar da rikicin shugabancin jam'iyyar ta APC ke ci gaba da turara akan wutar buƙata, inda za mu buɗe da kalaman Alhaji Haruna Insha Allah, wadda ke zama kakakin jam'iyyar APC a jihar Kano ƙarƙashin shugabancin Alhaji Ahmadu Haruna Zago.
Ina ba da sanarwa ne ga 'yan uwanmu kuma 'yan jam'iyya, musamman wanda suka fito suka zaɓe mu a matsayin shugabanni. Ana yaɗa wata propaganda, ana cewa wai an turo da wani kwamiti na sulhu. To idan ba rami, me ka magana rami? Kwamitin sulhu ba sunansa kwamitin sulhu ba, sunansa kwamitin jin korafi aka turo kuma ga wanda suka zaɓe a Indoor Stadium. Zaɓukan Indoor Stadium kowa ya gani, har da jami'an tsaro an kori mutane, wani shi iwa wani zaɓe. Mu kuma 'yan takara ne da mu hawa uku: Alhaji Ahmad Haruna Zago, Sharu Usman Baban Lungu da Nura Hassan Ungogo. Su suka taru suka yarda cewar sun janye wa Alhaji Ahmad Haruna Zago. Haka aka yi wannan zaɓe, shine ici zaɓe, shine shugaban jam'iyya. Saboda haka ina fatan da Allah da Annabi mutane su nutsu, su daina karɓar kowace irin propaganda ana ɓata musu lokaci, suna ta bugo waya su ɓata credit ɗinsu, su wahalar da kansu. Mu ne halattattun zaɓaɓɓu a wannan jam'iyya, kuma jam'iyya mu aka bawa. Sannan kuma ku sani, su wancan mutane cewa suka jam'iyya ta mutum uku ce: jam'iyya ta Gwamna Ganduje ce, jam'iyya ta Gwaggo ce, jam'iyya ta ɗan sarki ce. To mu kuma jam'iyya ta al'umma ce, kuma al'umma ne suka taru suka zaɓe mu, ko mu ne halattattun shugabanni a jihar Kano.
Kalaman na Alhaji Haruna Insha Allah suna zuwa ne a gabar da tuni ana iya cewa ƙarshen tuka tiki tik in ji Bahaushe. Domin shi wannan kwamiti da yake magana a kansa, wanda uwar jam'iyya ta ƙasa ta aiko Kano, tuni ya gama kwanakin da zai yi a Kanan, kuma har ya gama tattara bayanai dangane da zaɓen shugabannin da ake cewa an yi. Sakataren kwamitin Dr. Aminu Waziri shine ya yi wa manema labarai jawabi a madadin shugaban kwamitin Dr. Tony McFoy.
A yau Litinin har zuwa wannan ganawa da muke da ku, ba mu samu takardar korafi ba ko da ta mutum ɗaya. Ba mu samu wanda ya zo kai tsaye don ya gabatar da rashin amincewar shi ko rashin gamsuwar shi akan zaɓen da ya gudana na ranar 16 ga wata farfajiyar hilin taro na Sani Abacha da ke birnin Kano. Don haka muka ga ya dace a yau Litinin ɗin nan a daidai wannan lokaci mu tafi hutun rabin lokaci don mu ci gaba da tattara bayanai da rahotanni waɗanda za mu kammala, idan lokaci ya cika mu kai ma babban hedikwatar jam'iyyar APC da ke Abuja. Wannan shine halin da muke ciki a wannan lokaci.
Dr. Aminu Waziri kenan, sakataren kwamitin karɓar koken mabiya APC a Kano dangane da zaɓen shugabanni da aka gudanar. Sai dai kuma tun gabanin wannan lokaci an jiyo kalaman Alhaji Ahmadu Haruna Zago dangane da batun wannan shiri na aiko kwamitin sauraron korafe-korafe, wanda cikin tattaunawarsa da 'yan jarida yana cewa la'akari ma da zaɓen da tsayin su suka gudanar da kuma irin ka'idar da suka bi, babu wani korafi kuma babu dalilin zuwa gaban wancan kwamiti da ya haɗe kai da gwamnati domin karya kundin tsarin mulkin jam'iyya.
Ba ma Najeriya ba, duk duniya ta san an yi zaɓe guda biyu. Faction ne a jihar Kano, ɓangare biyu ne, kuma kowanne ya gudanar zaɓarsa. Saboda haka wani mutum ya ce maka cewa wai uwar jam'iyya ta faɗa. Mu dai ba mu uwar jam'iyya ba, kuma uwar jam'iyya ma ta ce waɗanda suka turo su kai sakamakon aikin da suka yi a jihar Kano ba su ma je ba. Saboda haka duk wani mutum ya zo ce maka cewa uwar jam'iyya ta faɗa, to wataƙila babu shakka bai san abin da kira uwar jam'iyya ba. Kuma ɗan siyasa ne, mun san abin da kira jam'iyya. Wannan zaɓe insha Allah shine halattacce, domin zaɓi ne na mutane guda uku: consensus ko jama'ar gari. To mu a gurin mu an yi consensus, kuma ba wanda ya sai consensus ba da izinin yan takara ba. Duk wani abu da ya saba wa shugabancin jami'ar APC na ƙasa, mu a gurin ba karɓaɓɓe ba ne ba. Saboda ka G7 ɗin nan ta hukuncin da suka yanke aka yanke da su, ni a guna karɓaɓɓe ne kuma zan karɓe shi. Idan uwar jam'iyya Allah kawo ƙarshen wannan matsala, an fitar da tsari guda ɗaya, to kila da mu da su kowa zai haɗa wani tsarin guda ɗaya. Idan kuma abu bai yi ba, kowa a cikin mu dole ne ya san me matsayin cikin harkar siyasar. Mu mutane suke bi, saboda tunda mu mutane suke bi, ba za mu so a faɗa a zaɓe ba. Amma mun san akwai waɗanda ba burinsu a ci zaɓen ba, domin mun san yadda muka sha wahala kafin ma mu kai wannan a 2019 ɗin nan. Saboda ba za mu so a maimaita irin wannan ba.
Alhaji Amadu Haruna Zago kenan, shugaban jam'iyyar APC da mabiya irin su Ilyasu Abba Koki suka yarda da halaccin zaɓen da aka yi masa.
A madadin mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ce a zo a nuna goyon baya ga Alhaji Ahmadu Haruna Zago a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC zaɓaɓɓe wanda Allah Ubangiji ya tabbatar a jihar Kano. Ina kira da mai girma Alhaji Haruna Zago da su je su zauna da mai girma gwamna, domin shi kansa gwamna ya yi mu baya ga wannan shugabanci, domin su ne za su iya cin zaɓe 2023 ba kantoma ba.
Saboda mai isa bacin ana gani duk masu faɗa a ji a jihar Kano, musamman a jam'iyyar taku ta APC, suna tattare da tsagin shi Abdullahi Abbas.
Magana ake ta Sardaunan Kano. Ka ci zaɓe ba shi a jihar Kano? Wallahi ba zai yi ba. To shi yasa nake kira da mai girma Sardauna a je a zauna da gwamna domin ya mu baya ga shugabancin Alhaji Ahmad Haruna Zago.
Ba ku je ku yi mubaya'a ga shi shugabancin Abdullahi Abbas.
Yau ai magana al'umma ake, Alhaji, ba magana wai wasu tsirarin mutane ake ba. Yanzu wancan ya ce ko da tsiya tsiya, yau tsiya ta ƙare a kansa.
Ilyasu Abba Koki kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Ita kuwa jam'iyyar PDP a wannan gaba cewa take kan kufa ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Domin kalaman sakataren yaɗa labaranta Honorable Bashir Sanata sun fito da inda hankalin jagoran su Rabi'u Musa Kwankwaso ya karkata, gabar da mabiya ke ta bukukuwan taya shi murna dangane da cikarsa shekaru 65 a duniya.
A ci gaba da zagayowar haihuwar jagora Kwankwaso, mun je garin Rikadawa a ƙaramar hukumar Madobi, mun gina masallacin Juma'a katafare, an haɗa da bohol. Ka san mu namu jagoran gina masallaci yake, ba siyar da masallaci yake yi ba. Shine bambancin shi yasa muka gaya musu a zahiri abin yake, kuma babu maganar ka ce wai a'a zaka soki jagora ta kowane ɓangare, domin duk ɓangaren da ka ɗauka, ba wai iya harkar ilimi ba, da harkar kiwon lafiya, da harkar ci gaban matasa, da harkar samar da abubuwan ci gaba da more rayuwar al'umma, a nan jagora ya shal. Inda gwamnati a aiki, in ba gwamnati ya ɗauko kuɗinsa wanda shekararsa kusan 3 baya mulkar kowa, babu kuɗin kowa a hannunsa, amma bai daina hidimta wa al'umma ba.
Wannan aikin yana ɗaya daga cikin aikace-aikacensa da bai yi wa al'ummar Kano ta tsakiya ba lokacin yana wakilinsu.
Ai na gaya maka shekararsa kusan 3 rabansa da Kano Santaral, yanzu magana kake ta shugaban ƙasa mai jiran gado da yarda Allah. Da haka mun gode Allah da ya rabauta mu da haziƙin jagora mai kishi ga al'umma, ba mai kishin kansa kaɗai da iyalinsa ba.
Honorable Bashir Sanata kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Kano. Sai dai a yayin da yake wannan batu, su ma mutanen jihar Jigawa sun shigo wannan fili domin fito da nagartar sanatan suna Jigawa ta tsakiya, wato Sabo Muhammad na Kudu, wanda Yakubu Lawan Dabi ke ƙarin haske kan irin nagartar gwanin nasa wajen hidimta wa jama'a.
In ka duba da irin tallafin da yake bayarwa ko kuma irin empowerment din da yake a jihar Jigawa, ba ya ci iya yankin su ba, har da other zones yana taimakon matasa akan kowa ya dogara da kansa. Shi ba da wani buri a duniyan nan illa ya ga matashi yana dogaro da kansa, shi ma ya riƙe kansa ba tare da gwamnati ba.
To ya maganar kudure-kudure wanda shine makasudin abin da kuka tura shi majalisar, me yake akan?
Ka san duk dai mutumin da ya tafi majalisa ya kawo kuduri na alkhairi. Yanzu haka a zone ɗinsa da yake wakilta akwai empowerment aka last 2 weeks akan bakanikai da masu aski. Wannan kadai in ka ji irin mutane da suke fatan alkhairi akan mai girma sanata, wallahi ko kai zaka ce Allah.
To banda empowerment, constituency project?
Eh, constituency project, in ka je ko gari ana ce masa Sindimina. Wannan garin Sindimina da suna da matsalar ruwa, ga kuma yadda macizai suke shigowa garin suna cizo mutane. Mai girma sanata kai kuduri akan wannan abubuwan da suke faruwa a wannan zone din. Yanzu ba su da matsalar ruwa da ake samu. Gaskiya dai abin da sanata ya kamata ya ci gaba dai da taimakon matasa, tunda yanzu duk inda ka je a cikin al'umma 70% matasa. To wannan kadai da sanata ya riƙe ya ci a ce an yaba masa.
Matashi Yakubu Lawan Dabi kenan, shugaban ƙungiyar na Kudu Political Consultation and Media Forum a jihar Jigawa. Tunda dai maganar da yake yi ta sauke amanar wakilci ne, bari mu dawo nan Kano mu kuma leƙa yankin ƙananan hukumomin Sumaila da Takai, inda muka ji Hajiya Saudat Haruna Hassan tana yabawa da irin riƙon da wakilin su Honorable Shamsuddin Dambazau ke musu.
A Katako ya gina santa ta kwamfuta, sannan kuma ya ba da hasken wutar lantarki sola kenan, sannan kuma ya ɗauko titi daga Katako abin da ya yi Dambazau zuwa Faruruwa, ya dire har Rimi har gaba da haka.
To ina ga ɓangaren noma fa, wani tallafi yake wa tunda yankin ku na manoma ne?
Duk wanda ya bayar da taki yana so ne ka zuba a gonarka domin shuka ta yi kyau, sannan ka samu abincin da zaka ci. Sannan kuma ya ba da injin ban ruwa akan matsalar da take faruwa ta rashin ruwa da ta same mu, to ya bayar da injin ban ruwa, ya bayar da taki domin a je a zuba a cikin gona ke shuka ta yi kyau. Don haka ina kira ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka riƙe ɗan majalisa Honorable Shamsuddin Bello Dambazau. Ya bayar da mashina, ya ba da injin markaɗe, ya bayar da keken ɗinki, sannan ya bayar da freezer, ya ba wa mata tallafi na awakai su je su jari da shi.
Hajiya Saudat Haruna Hassan kenan daga yankin karamar hukumar Takai.
Shi ma dai Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da ba zaɓaɓɓe ba yana ci gaba da shan jinjina a wannan taƙi ma har da lambar yabo daga ƙungiyar NYSC ta Kano, waɗanda suka nemi tallafin naira miliyan 1 domin samar da rijiyar burtsatse a garin Kumantaka, kamar yadda shugabansu Joseph Abdu ke shaidawa duniya.
Lallai abu ne na farin ciki wanda gaskiya muna ƙara godiya ga mai girma Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura. Baya nan, amma mun tabbatar da babban wakilinsa, ma'ana Honorable Yaya Adamu Garin Ali, zai isar masa da wannan saƙon godiyan namu. Muna ƙara masa godiya, muna ƙara masa godiya. Shaidan godiyanmu na mu miƙa masa na ayyukan da ya yi na raya al'umma da karkara. A wannan award ɗin, a matsayina da membobina na ƙungiya na masu bautar ƙasa, muna miƙa masa wannan award na taimako da yawa al'umma da kuma gina al'umma baki ɗaya. Babban wakilinsa ba kowa ba ne zai namijin ƙoƙari irin wannan. Gaskiya ranka dai honorable, muna addu'an abin da kake nema Allah ya baka.
Raba bakin shugaban ƙungiyar ta NYSC a Kano sai muka ji shi ma daraktan siyasar gidan AA Zauren Yahaya Adamu Garin Ali yana miƙa saƙon godiyarsa ga waɗannan matasa da ke yi wa ƙasa hidima bisa manufarsu ta tallafawa al'umma da kuma lambar girmamawa da suka bawa gwaninsa AA Zaura bisa wannan tallafi da ya musu.
Muna miƙa godiyanmu gare ku saboda bujiro da alheri da kuka yi na aikin ruwa, kuka nemi taimako daga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda ya ba ku gudunmawa ta naira miliyan 1, wanda kuka je kuka aiwatar da wannan aiki na ruwa a garin Kumantaka. Muna muku godiya ƙwarai da gaske yadda kuka yi aikin nan, aka samu ruwa, aka tabbatar al'umma wannan ƙauye sun samu wannan ruwa, kuka sa su a cikin farin ciki da annishuwa saboda matsalar ruwa da suke ciki, gashi kun fidda su. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in sake muku godiya saboda watan certificate of appreciation da kuka kawo masa domin nuna godiyanku dangane da wannan.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali kenan, daraktan siyasar gidan AA Zaura a jihar Kano. Da wannan kuma za mu leƙa yankin kasuwar Kantin Kwari, wadda muka ji mataki da babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano akan kasuwar ta Kwari da filin Idi, Malam Usman Nagode, ya ɗauka na ƙaddamar da sabbin shugabannin gidaje da ke kasuwar ta Kantin Kwari bayan kammala zaɓen su a ofishin mataimakin kwamishinan 'yan sanda na Kano ranar Asabar da ta gabata.
Muna gaban ACP Shawuci muka kaddamar da wannan sabon shugabanci na ciyaman gidaje Kantin Kwari. Ciyaman Naziru Muhammadu Boss a gidan Bala Rabi'u, mataimakin ciyaman Usman Rabi'u Marke, sakatare Jamilu Ma'azu Dan Gishiri gidan Hasbunallahu, mataimakin sakatare Bashir Yahaya gidan Mudassir Bayajidda, Tirejara Musa Ibrahim gidan Alan Guburo, Assistant Tirejara wato Mustapha Sa'idu gidan Alan Guburo, sai PRO 1 Muhammadu Mustapha filin Parking Mall, PRO biyu kuma Alfanda gidan Bala Rabi'u, sannan sai kuma Elders Alhaji Zakari na Abba a matsayin chairman, sai kuma Alhaji Nura na Goda a matsayin sakatare, sai Alhaji Sabi'u Abdu a matsayin vice sakatare. To alhamdulillah, wayannan shugabanni da na karanta su ne halaltattun shugabannin da aka kaddamar da su da aka gwamnati. Wayannan shugabanni ta sani mu su ne wayanda duk wani tallafi, kamar yadda dai an ga alamu na tallafin corona ya fara zuwa, kuma insha Allah za a ci gaba da yi. Assalamu alaikum.
Malam Usman Nagoda kenan, hadimin gwamna a kasuwar Kantin Kwari da filin Idi a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Isaac dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.